العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mu na yau. Na fi son mu rinka yin tambayoyin da suke da alaƙa da abin da muka faɗa cikin karatu. Kila sai su tunatar da mu abin da ya kamata mu ce ba mu ce ba. Zanto cikon darasi kenan. Na'am.
Malam, maganan yankan lahiyar nan. Idan liman ya zama baya da shi, ko ya faɗa kowa ba cewa baya da shi, har ranar sallah ba.
Har aka yi sallah da an gama sallah shikenan sai kowa zai yankansa. Da an ga liman ya kama hanyar gidan san ba da shi kenan.
Malam, jiya ba ku da alƙawari ba.
Cewa me?
Wata tambaya aka ajiye da kace za ka amsa jiya. Abin ya zama
Maganar siyasa, menene tambayar da waye tambayar?
Ga nan.
Bismillah.
Wato malam,
Bismillah, ina ji.
sai dai gaskiya wato malam, ina so a mun kyakkyawar fahimta akan tambaya. Domin daga lokacin da mutum ya fara jefa tambaya irin wannan, wasu sukan iya tunanin cewa masu tambaya irin wannan dai in ma burazu ne ko kuma dai masu ra'ayi daban. Shi yasa ina so ya zama to a yi kyakkyawar fahimta a kai.
Ci gaba, ci gaba da Karka damu, ka ci gaba da bayanin ka kawai.
To game da wani wanda ya yi mana nasiha cikin masallaci, sai ya zama ya ɗan tsananta bayani wanda ya nuna cewa saken da musulmai suke yi wajen zaɓe a yau, wanda har ya ba da misali da ministan tarayya Jeremiah Useni wanda ya sauka. Yake cewa ga taimakon da ya a cikin Abuja, ya gyara waje kaza domin Kirista, ya yi abu kaza domin Kirista. To amma musulmai ya kamata su faɗaka, zaɓen nan da za a yi lokaci ne wanda ya kamata su ba da gudunmawansu wa ‘yan uwansu musulmai da za su tsaya, ya zama to sun zaɓe su don su ma ya zama to su yi taimako a kai irin waɗannan ayyuka. To bayan ya yi wannan bayani yake cewa to amma mutane suna da sakaci wanda haka ɗin ma zai iya kai mutum ma bai zama to kafiri. To jin haka sai mu muka ɗaga hannu muka ce masa gaskiya a irin siyasan da ake a ƙasar nan yanzu, na farko dai ba siyasa ce ta addini ba, mafi yawa ma wasu sukan yi ne kawai don kuɗinsu. Kuma ka yarda da irin wannan gwamnati ita ce za ta jagorance ka, shi kansa ma hatsari ne a addini, domin irin abin da ke kawo mutane kenan sakaci wajen haɗin kan musulman su fito da wani tsari wanda ya kamata a ce su sun bi, kullum sai dai a zama cikin irin wannan tsari. To shine a nan sai muka ce gaskiya wanda ma ya zama to bai yi zaɓen nan ba, fahimtar da cewa irin wannan gwamnati ba na addini ba ne, ba komi a kansa bari a kai shi matsayin kafirci. Idan ya ɗauki kawai cewa zai yi ne don kuɗinsa, ya yi ya samu kuɗinsa, ganin cewa ko da an zaɓi musulman ba yanzu na aka fara siyasa ba nan ƙasan, ko da an zaɓa ba wani abu suke ba sai dai gina kansu. Kuma baka isa ka ce za ka ware wa su Kirista nasu daban a ce ko kuma za a fitar da fati na musulunci ba, saboda haka a bata dai kawai a matsayin abu ne na rayuwa. To shine a nan muke so malam ya zama to kai kyakkyawar bayani wa mutane. A gaskiya in ba da wani hujjoji ba a fito a ce wanda duk bai yi zaɓe ba za a kai shi a matsayin kafirci, in ba da wani hujjoji ba akwai hatsari ciki. Shine daman tambaya ta da kuma neman bayani.
Game da harkar siyasa a taƙaice zan bayar ƙwarai da gaske. Game da harkar siyasa, shiga ciki ko rashin shiga ciki, za a ga mutane suna da ra'ayoyi guda uku. Ra'ayi na farko, waɗanda suke ganin ma bai halatta mu shiga cikin harkokin siyasa ba mu musulmai, kasancewar wato wani tsari ne na gudanar da mulki wanda ya saba wa Qur'ani, ya saba wa hadisi. Akwai masu wannan ra'ayin suke ganin kawai duk mu kaurace jam'iyyun siyasa. Ra'ayi na biyu, ra'ayin mutanen da suke ganin cewa wato ai magana da ake ta siyasa magana ce ma da ya lalle ne ma musulmi ya shiga, domin cewa a samu wani tsari na Qur'ani da hadisi yanzu ba zamanin sa ba ne ba, yanzu zamani ne na wayewar kai. Akwai wanda suke shiga siyasa da wannan zummar, sun yi imani da dukkan abin da ke cikin harkokin siyasan nan kuma daidai ne, suna ganin shi ya dace ya mulki duniya ba wani tsarin Qur'ani da hadisi ba, wannan zamanin sa ya riga ya wuce. Akwai masu irin wannan ra'ayin. Na uku, waɗanda suke ganin tsarin nan na siyasa tsari.
Ne da larura ta kawo shi, za a iya shiga ciki don yin amfani da wannan dama wajen samarwa da musulunci wani ɓangare na gata, duk da cewa shi tsarin sun gamsu cewa ba tsari ne na Qur'ani da hadisi ba. To kaga cikin waɗannan bangarori guda uku, ɓangare na huɗu, na uku nan na ƙarshe shi ya fi tafiya a tsari na tsaka-tsakiya. Tsarin demokarasi ba tsari ne na Qur'ani da hadisi ba, kuma ya saba wa ƙa'idar Qur'ani da hadisi din ba. Kuma ita kanta idan ka ce demokarasi din kanta, wato ismun ne bila musamman, suna ne da babu mai suna, domin asali daga kalmomi ne guda biyu, kalmar demos da kuma kalmar kratos, wanda demos kratos yana nufin wato jama'a, mulkin jama'a, wato mulkin jama'a ne, ko jama'a su mallaki kansu da kansu, wato ma'ana jama'a su zaɓarwa kansu ne gwamnati su da kansu. To wannan tsarin da yake cewa jama'a su zaɓarwa kansu gwamnati su da kansu, a bakin ki amma babu shi a aikace. Domin idan aka zo aikace, wace hanya za a samar da wannan? Shine tsari na the majority carry the vote. Idan aka ce ga wannan jam'iyyar tana da kashi 51 cikin 100 na ƙuri'ar jama'ar ƙasa, waccan tana da 49, wacce ce ta ci zaɓe, ta farko ko ta biyu? To mai kashi 51 ɗin nan, kaga da kashi ɗaya kawai ta waccan, ba su ninka su yawa ba, amma tare da haka za su kaɗaita da mulkin ƙasa. Sauran waɗancan yanzu da san su ne ake gudanar da wannan gwamnatin, yanzu mulkin mallaka ake musu. Magana cewa jama'a ta mallaki kanta kaga bai tabbata ba kenan, ƙarya ne kawai. Wani ɓangare ne na jama'a suke mallakar jama'a, amma ba jama'a ce da kanta take mallakar kanta ba. Ba zai yiwu ba, za ka iya haɗa jama'a ba kai wannan. Ko gida ɗaya idan ka je ɗan takara biyu, ɗan takara biyu, to babu yadda za a yi kan gidan gaba ɗaya haɗu kan mutum ɗaya. Saboda Allah ya halicci 'yan adam mabambanta juna ta fuskar ra'ayinsu da launin fatansu da fahimtarsu. Yayin da ka kawo yadi kala uku ka bai wa 'ya'yanka su biyar, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ka ce ka zaɓa, sai ka kowanne ya zaɓa wani daban kishiyar wanda ɗan uwansa ya zaɓa. To haka ɗan adam yake. Dan haka ba a ƙyale ɗan adam cewa ya gudanar da kansa da kansa, sai dai Allah ya gudanar da shi. Ka gane ko? Wannan ɗan gajeren misali ne kan cewa tsari na demokarasi tsari ne da ya saba wa Allah da manzansa, kuma tsari ne da ya saba wa duniyar masu hankali ma gaba ɗaya. Amma haka ake bin sa a makance, da wanda suka kirkiro da wanda suke yi. Hatta waɗanda aka tabbatar da demokarasi a ƙasashen su da kansu da dama sun yi rubuce-rubuce cewa demokarasi ƙarya ce, babu ita a duniya gaba ɗaya, babu demokarasi. Da wannan nazariyar, wato hakikanin theory na demokarasi babu shi, jama'a su mallaki kansu da kansu. Saboda haka ga bai dace da Qur'ani da hadisi, mutum ya gamsu da wannan. To amma an kawo shi cikin ƙasar ka, kuma ƙasar da kuka haɗu ta ƙunshi jinsuna na kabilu da addinai daban-daban. Rashin yin hukumar musulmi baya sa a fasa, ba haka ba ne ba? In duk musulmi suka ce ba za su yi zaɓe ba, ba za su kafa jam'iyyu ba, baya sa a fasa. Kuma matakin da ake da shi na fahimtar musuluncin a wurin musulman, ba na jin yanzu idan da za ka yi a baka gidan rediyo Najeriya na Kaduna, ka yi ta wa'azi har tsawon wata 3 kana kira ga musulmai su bar siyasa, ka yi ta kawo Qur'ani da hadisi, ka sauke Qur'ani bakara zuwa nasi har sau nawa, ba na jin za ka samu kashi 20 cikin 100 na musulmai sun an samu ka kira, saboda ba su fahimci ma musuluncin ba tukunna da yawansu. To a haka ake tafiya. To sai ka zo a wannan tsarin, yanzu kana cikin illa guda biyu: ko dai mutane su shiga wannan tsari karkatacce don saboda musulunci ya samu ɗan sararawa da samun gata wajen gudanar da mulki, don kar a bar mulki a hannun waɗanda ba musulmi ba su cutar da musulmi da musulunci. Akwai illa idan ka shiga ciki, shine illar ka bi tsarin da ba na Allah ba. Ko ka ki shiga, shi kuma akwai illa da za ta biyo baya, shine ka bar dama ta wuka da nama da zartar da dokoki a cikin ƙasa da tafiyar da gwamnati a hannun wa? A hannun kafiri wanda ba musulmi ba. Ciki kowanne illa ce. To idan illoli guda biyu suka haɗu, shi da malamai suke da ka'idar irtikabu a khaffi dararaini wajib. An gane ko? Irtikabu a khaffi dararaini wajib. Idan illoli biyu suka haɗu, tilas ne ka zaɓi ƙarama ka aiwatar da ita. Matukar dole sai dai ta faru, to ya zama wajibi kai ne ka aikata ɗaya. Amma cewa ba za ka yi su gaba ɗaya kai ka san ba zai yiwu ba. Cewa kuma ka yi babbar daga ciki Kai kuma ka san baka yi abin da addini ce ba, amma addini cewa ya zaɓi karama kai. Shi ne suke buga mana misali da cin mushe da mutuwa da yunwa. Kayin wata baka da abinci a halin tafiya, sai kuma ga mushe. Cin mushe illa ne saboda me? Allah ya haramta. Rashin cinsa kuma illa ne saboda me? Zai bayu zuwa ga kashe kanka. To cikin illolin nan guda biyu zuwa ce tafi girma, illar ci ko illar rashin ci? Illar rashin ci ita ce tafi girma, illar ci karama ce. To tilas sai ka ci din, ka aiwatar da karamar illa don saboda me? Kar babbar illa ta faru. Da wannan ka'idar ne aka halatta mu cin mushi, tunda Allah ce wala taqtulu anfusakum, amma kuma da kansa ya ce inna ma harrama alaikum al-maytata wad dama wala wal khinzir. Ba haramun ba ne ba, kaga illa guda biyu. Dan ka san wannan kalamar ita ake aiwatarwa, sai ce fa man tarra ghayra bagin wala adin wala isma alaihi. A wata ayar fa man tarra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allah ghafurur rahim. To wannan shine abin da za ka kalla. Da haka musulmai za mu shiga cikin harkokin siyasa ne, ku fahimta, ba dan mu kafa daular musulunci ba ta hanyar jefa ƙuri'a. Daular musulunci ba za ta taɓa.